Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bakar Daula kan na marubuciya Amira Adam. Ganin wannan tashin hankalin ya sa talakawa suka fara kuka suna kiran sunan sarauniya. Jinin da Alhassan ya gani ne ya sake fusata shi, ya wani irin ƙaraji haɗe da miƙewa tsaye yana huci. Sarauniya ta tallafo fuskar Usaini cike da kururuwa tana kiran sunansa. A galabaice ɗago numfashinsa na neman ɗaukewa. Ya ce, "Kada ki juya mini baya masoyiyata, ina ƙaunar ki, ina alfahari da." Maganarsa ce ta sarƙe sakamakon ɗaukewar numfashinsa. Wani irin yar sarauniya ta ji tun daga tsakiyar kanta har tafin ƙafarta. Miƙewa ta tana kallon gawar Usaini haɗe da ja da baya tana jingina da gefen tsibirin, ta kwarara wata uwar ƙara a cikin tashin hankali da zautuwa. Laila da ke gefe ita ma kusan mutuwar tsaye ta yi, duk abin da ya faru ta ƙulla shi. Ya faru ta ƙulla shi ne domin ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta fallasa asirin sarauniya a kan shiga ɗakinsa ne don ta san Alhassan ba zai taɓa yafe mata ba. Ta taɓa jin lokacin da ya taɓa yi mata gargaɗi ya ce da a ce mahaifiyarsa na raye ko ita ta shiga ɗakin sai ya hallaka ta. Ta yi tsammanin zai kashe iya sarauniya, ita kuma ta kashe shi, shi kenan ta yi rayuwa da masoyinta Usaini. Tana nan tsaye sarauniya ta kai dubanta ga Laila ta ce, "Kin ci amana ta, kin ga abin da kika aikata mani, wallahi ba zan bar ki ba." Daga wajen da take tsaye ta fizgi ƙahon hannun wani dogarin Sarki Alhassan ta wurga mata a daidai maƙogwaro. Take Laila ta riƙe wuya tana kakarin aman jini. Sarauniya na niyyar yin kan Sarki Alhassan ba zato babu tsammani ya ɗaga takobinsa ya sare kanta. Wata irin ƙara talakawan wajen suka ƙwalla cike da tashin hankali, kan sarauniya ya yi tsalle sama bai faɗo a ko'ina ba sai a gaban Sarki Musa da ƙarasowarsa kenan ya kutso yana son ƙarasawa wajen sarauniya don an sanar da shi dawowarsu. Wata mahaukaciyar dariya Alhassan ya fara ƙyaƙyatawa ya kai dubansa ga gangar jikinta da ke tsaye ƙyam, hannunta na yunƙurin kai masa duka da hannu ɗaya ya hankaɗe ta ya rab ta faɗa kan gawar Usaini. Talakawa da bayinta banda kuka da kururuwa babu abin da suke yi cike da tsanar Sarki Alhassan. Wata matashiyar budurwa ta nuna shi ta furta, "La'ana da tsinuwa sun tabbata a gare ka ya kai wannan azzalumin sarki." Kafin ya ba ta amsa sai da ya kai dubansa ga Sarki Musa da ya tsaye yana ƙarewa dungulmin kan sarauniya kallo. Takaici, baƙin ciki, ɓacin rai da zafin zuciya suka hana harshensa motsi balle ya furta ko da kalma ɗaya ce. Sarki Alhassan ya sakar masa murmushin ƙeta sannan ya ɗauke kansa zuwa wajen yarinya. Da hannu ya fusgo ta sai da ya yi kamar zai yi mata magana sai kawai ya murɗe wuyanta ta faɗi ƙasa matacciya. A daidai lokacin taron mutanen suka ƙaraso wajen. Baƙaƙe ne wuluk sai dai ba su da tsayi sosai, suna da faffaɗar fuska da manyan hanci. Sarkinsu da ke ɗauke a kan kafaɗun wasu bayinsa guda biyu ne suka dire shi a gaban Sarki Alhassan. Ganinsu ya sa Sarki Alhassan ya faɗaɗa fara'arsa sannan ya ce, "Ina yi maka fatan alheri da murnar kasancewarka sarkin wannan daula ya kai Sarki Gauta." Cike da jin daɗi Sarki Gauta ya baje hanci yana dariya mara daɗin sauraro. Wai ga Sarki Alhassan ya yi ya nuna gawar sarauniya ya furta, "Da gawar da abin da yake cikinsa fansa ne gare ka, ka yi yadda ka ga dama da su domin ka riga da ka biya wannan ni daular da abin da yake cikinta duk ka biya. Lokaci ɗaya Sarki Gauta ya sake wage baki yana ɓaɓɓaka dariya ya kai dubansa gawar sarauniya sannan ya kalli can gefen hagunsa wata bishiyar kuka ya hango ya ɗaga ɗan yatsansa yana faɗin, "Za a sassaƙe mini bishiyar kukan can domin ina buƙatar a gina mini ɗakin babban dodo a wajen.
Zan tambaye shi ranakun da yake buƙata a riƙa shayar da jini kamar yadda muka saba a dokar daji. Sai ya sanar da ni yunwa ta fara kawo masa ziyara. Laila da ke gefe gabanta banda faɗuwa babu abin da yake yi tunda ta auri Alhassan. Ta fara fahimtar halinsa, don haka take ganin ire-iren rashin imanin da yake aikatawa na yau ya fi na kullum. Don tunda ta zo duniya ba ta taɓa ganin mummunan al'amarin da ya faru a kan ƙwayar idanunta ba. Sarki Musa wani irin yawu ya haɗiya mai ɗaci, ya sunkuya a hankali ya ɗago dungulmin kan sarauniya da ke shitatar jini. Ƙarewa fuskar ta kallo ya yi, take idanunsa suka sake rinewa, ya miƙe tsaye yana kallon mutanen da ke wajen, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci zuciyoyinsu a dagule suke. Nan take kallo ya dawo kan Musa, kowa da abin da yake tunani a kan irin hukuncin da zai yanke wa Sarki Alhassan. Don su kansu sun san shi ma ba kanwar lasa ba ne ba. A hankali ya fara takawa ba tare da ya ce uffam ba, ya ƙarasa har wajen gawar sarauniya da take kwance. Da hannu ɗaya ya ɗago ta yana shirin wucewa cikin tsibirin. Sarki Alhassan ya dakatar da shi da cewar, "Me kake shirin yi haka? Ko ka san da kai da gawar da kuma sauran al'ummar cikin daular nan tuni na sayar da ku ga wannan basaraken matsafin?" Ajiyar zuciya Sarki Musa ya sauke, sannan ya ingije Sarki Alhassan ya wuce ciki. Yana shiga ya ƙarasa cikin tsibirin yana tsugunawa a wajen. Yawu ya tofa a wajen, nan take wajen ya fara yin rami yana zabtarewa. Da ƙarfi ya sa hannu ya buga a kan ƙasar, take wajen ya ci gaba da wawukewa. Ɗago gawar da kan sarauniya ya yi sannan ya wurga su ciki. Runtse idanu ya fara motsa baki wanda da alama karanta ɗalasman tsafi yake. Take ƙasar wajen ta haɗe kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Ganin abin da ya faru ya sake tunzura Sarki Alhassan, da sauri ya ƙaraso wajen. Cikin zafin zuciya ya shaƙi wuyan Sarki Musa ya furta, "Wurin uban wa ka tura gawar?" A madadin Sarki Musa ya fushi sai kawai ya saki murmushi tun yana yi a hankali ya riƙa ɓaɓɓaka mahaukaciyar dariya. Ya jima yana abu ɗaya sannan ya haɗe fuska kamar ba a taɓa motsa dakalin fuskarsa da sunan dariya ba. Ya dubi Sarki Alhassan ya ciro tawada da alƙalami ya fara rubutu a jikin bangon tsibirin kamar haka. Ba yanzu zan kashe ka ba, Alhassan. Rubutun dariya ya ba wa Sarki Alhassan cike da raini ya dafa kafaɗar Sarki Musa ya ce, "Da fari na yi niyyar datse numfashinka nan ba da jimawa ba, amma zan jirkita zan ɗaga maka ƙafa domin ka ɗanɗana azaba daga wajena. Na yi rantsuwa da tsagwaron makirci na sai na shayar da kai ruwan azabar da ƙanuwarta na shayarwa ƙanina Usaini." Sarki Musa na kallon Alhassan ya yi ya girgiza masa ba tare da ya sake rubuta masa komai ba. Ya ƙarasa gaban Boka Rabo da yake ta wuri-wuri da idanu. Tsayuwar Sarki Musa a gabansa ba ƙaramin faɗuwar gaba ta haifar masa ba. Shi kansa ya san a wannan ranar zai yi bankwana da duniya don ya tabbata Sarki Alhassan ba zai bar shi ba. Amma ganin siffar Sarki Musa ya sa ya fahimci irin mutuwar ƙasƙancin da zai yi. A hankali ya haɗiyi yawu mai ɗaci, jikinsa na karkarwa Sarki Musa ya saka hannu ya ɗago haɓarsa da hannu ɗaya. Hannunsa ɗaya ya fara yi masa rubutu a jikin bango da cewar, "A lokacin da ajali yake kusanto ta ba ta nemi taimako da agajin kowa ba sai kai. Ta baka amanar abin cikinta tun bai zo duniya ba. Ta yadda ta buɗe maka cikinta ta zayyane maka sirrinta domin tana ganin kai ne wanda zai iya sauke labulen sirrinta ya rufe shi ruf ba tare da iska ta ɗaga ba har wani ya hangi abin da yake ciki ba. Me ya sa ka zaɓi ka ci amanar Shakundum a lokacin da ba ta da bangon da za ta jingina ta ji daɗi?" Kalaman Sarki Musa ba ƙaramin mamaki da dariya suka so su ba shi ba. Ya sauke hannunsa daga jikin haɓarsa don ganin yake kalaman nasa har da rainin hankali, duba da irin tsantsar cin amanar da ya yi wa Gimbiya Nuwaira. Ya kalli Sarki Musa ido cikin ido ya furta, Ka san an ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Don na ci amanar sarauniya, ina ganin wannan ba wani abin damuwa ba ne, tunda kai ma haka ka yi wa mahaifiyarta. Sauƙinta ma ni ba ta taimake ni da komai ba sai tsibirin nan. To ka ga kuma ga yadda lamarin ya zo, ashe ma tanadin kwashewarta ta yi tun tana raye, tunda ka ɓatar da gawarta a ciki. Kai kuwa ka kasance kai ne butulun ƙarshen zamani, tunda babu abin da Gimbiya Nuwaira da mahaifinta suka yi maka. Furzar da iska mai zafi Sarki Musa ya sa hannuwansa guda biyu a cikin bakin Boka Rabo ko kamar yadda ake ɓare kan tinkiya. Bayan an babbake shi haka ya tattara ƙarfin tsafinsa ya yage kan Boka Rabo gida biyu. Take jikin Boka Rabo ya fara wata iriyar karkarwa, jini da wani irin ruwa ya riƙa kwarara daga jikinsa. A fusace ya wurgar da gawarsa gefe yana huci. Waɗanda suke iya hango abin da yake faruwa ba ƙaramar kaɗuwa suka yi da ganin hukuncin da Sarki Musa ya yi Boka Rabo ba. Duk da yana jin ƙwarin gwiwa a kan irin al'amarin da zai aiwatar a kan Sarki Musa, amma irin mummunan kisan da ya ga ya yi wa Boka Rabo ya ɗaga hankalinsa. Gudun kada ya gane lagonsa ya sa ya kawar da kai kamar bai ga abin da ya faru ba. Yana nan tsaye ya ji Sarki Gauta cikin gurɓatacciyar Hausarsa ya furta, "Alhassan, ina jira, ga shi har babban dodo ya buƙaci jini." Sanin hatsabibancin Sarki Gauta ya sa Alhassan ya ƙarasa wajensa da sauri yana faɗin, "Jini ba matsala ba ne a wajena. Kada ka damu, yanzu za mu ƙarasa fadarka ka huta." Sarki Gauta bai amsa ba saboda ransa ya fara ɓaci. Ya zaro wata ƙanƙanuwar halitta mai siffar kunkuru, sai dai ta fi kunkuru girma, bakinta ɗauke da manyan haƙora masu ban tsoro. Sarki Alhassan na ganin haka ya nuna Laila yana faɗin, "Na sadaukar masa da jinin matata Laila, bayan ita kuma ga na talakawanka." Laila na jin haka ta firgice ta matsa tana faɗin, "Ni kuma ranka ya daɗe?" Sarki Alhassan ya bushe da dariya ya ce, "Laila kenan, duk tsalle-tsallen kwikwiyo ba a gaban kura yake ba. Na san shige da ficen ki sarai, na kwana da sanin ba kya sona. Ba kuma kya ƙaunata, duk abin da kike faɗa mini kina yi ne domin gyara kanki don cikar muradin zuciyarki. Kin yi haka ne domin na kashe sarauniya kin ga Usaini ya samu lafiya, ni kuma kin shirya kashe ni domin ki aure shi. Ba ki san Usaini ba Laila, ko da Usaini yana raye wallahi ba zai taɓa auren ki ba. Ni da kike gani ba na taɓa yadda da wata halitta duk kusanci na da ita, don haka ina yi miki fatan alheri." Yana gama maganar ya ja wannan halittar ya cuna mata Laila. Da gudu ta dafe wuyanta ta riƙe kai yake kai mata yaga. Duk inda ta sa ƙafa bakinta tana ɗagawa za a ga ya yi jawur, alamar jininta yake zuƙewa. Wannan lamarin ba ƙaramar kaɗa hantar cikin mutanen wajen yake yi ba. Suna ji suna gani halittar ta gama zuƙar jininta, tana gamawa ta rarrafa da gudu ta ɗafe Sarki Gauta kamar yadda take zaune da farko. Gawar Laila ce ta faɗi gefe, Sarki Alhassan na ganin haka ya fara kutsawa. Ya wa Sarki Gauta iso suka nufi fadar sarauniya. Ganin haka ya sa Sarki Musa ya ciro tawadarsa a hanzarce ya fara rubutu a jikin tsibirin kamar haka. Ya ku mutanen cikin wannan daula, a matsayina na sarkin wannan lokacin, na ba ku umarni kowannenku ya ɗauko makamansa. Har yau har gobe shakundum ce abar bautar ku. Don haka ina mai umartar ku da ku kashe kowane maharbi da mafarauci da ke faɗin duniya. Suna gama karantawa kamar waɗanda ya ƙara ƙaimi a fusace kowannensu yake sauri suka kwarara ihu suka bazama cikin gari. Sauran dakarun maharba na ganin haka suka zabura, wajen ya sake yamutsewa suka fara kai wa juna sara. Sarki Alhassan da kansa ya wuce gaba har cikin fadar sarauniya. Suna shiga Sarki Gauta da muƙarrabansa suka ƙyaƙyata wata iriyar dariya. Karagar sarauniya ya zauna ya harɗe ƙafa, take aka shiga gudanar da al'amuran masarauta.
Sarki Alasan ya miƙe tsaye zai nufi hanyar fita, sannan ya ce, "Sarki Gauta, mun gama wannan sabgar, na riga da na cika maka alƙawarin da muka ɗauka, don haka zan wuce domin ganin." Sarki Gauta ya katse Alasan da cewar, "Na jima ban yi harkar da na ji daɗinta kamar wannan ba, ka cika mini alƙawarina, sai dai ka yi sani wannan laƙanin da na baka. Tuni na aika aljani Fillo ya sato mini shi." Yana gama maganar ya wara masa tafin hannu, take wani farin dutse mai sheƙi ya bayyana, har ɗaukan idanu yake yi. A zabure Alasan ya matsa wajen Sarki Gauta yana faɗin, "Kana nufin yaudara ta ka yi, cin amana ka aikata mini?" Sarki Gauta ya ƙarasa gaban Sarki Alasan ya nuna shi da ɗan yatsa da ƙasaita yake faɗin, "Kai ba halitta ba ne, ko ka fi ƙarfin a yaudare ka?" Cike da kaɗuwa Alasan ya ɗaga hannu ya wanke Sarki Gauta da matsanancin mari. Dafe wajen Sarki Gauta yana kallon Alasan, lokaci ɗaya ya fashe da kuka, sai kuma ya riƙa haɗa kuka da dariya yana yi a lokaci ɗaya. Sai da ya mai isarsa ya haɗe fuska yana faɗin, "Ka tafka babban kuskure Alasan, kuskuren da ba za ka ƙara aikata irinsa ba." Yana rufe baki ya taka wajen da babban dodo yake kwance. Shafa bayan halitta ya fara yi, sannan ya lakanci yawun bakinta ya miƙe daga wajen. Wajen da Alasan yake tsaye koma ya kamo hannunsa da ke tsaye kamar dutse. Shafe masa hannunsa mai yawun babban dodo ya yi, ya sake kecewa da dariyar mugunta, sannan ya furta, "A sauka lafiya sarkin maharba cau-cau. Babban dodo ya buɗa maka har rayuwarka ta gaba." Yana rufe baki take Alasan ya fara jin wani irin zafi a jikinsa kamar ana zaɓalɓala tsokar jikinsa. Wata iriyar azaba ya ji, ya fara mutsu-mutsu yana ƙaƙƙandarewa, fata da tsokar jikinsa ce ta riƙa darewa, nama yana burtsowa waje. Kafin wani lokaci tuni halittar Alasan ta sauya kamar ba shi ba. Azaba da uƙuba suka sa ya riƙa katantanwa a wajen, sannan a hankali 'yan yatsunsa suka fara tsitstsikewa daga jikin hannunsa suna faɗuwa a ƙasa. Da tsananin izaya ya riƙa kururuwa yana wani irin ihun neman taimako. Sarki Gauta da fadawansa banda ɓaɓɓaka dariya babu abin da suke yi. Ran maza ya ɓaci yayin da zuciya take zaɓalɓala a ɓacin rai. A fusace Sarki Musa ya kan maharban da ke wajen yana kai musu sara ta ko'ina. Ganin haka ya sa mutanen cikin daular suka rufa masa baya. Kafin wani lokaci kasuwar asarar rayuka ta buɗe. Mata da ƙananan yara suka riƙa iface-ifacen tashin hankali. Ba ƙaramin rayuka aka zubar ba, don haka ganin ana son cin maharba da yaƙi suka nemi arcewa, duk da kowannensu ya yi ƙoƙari wajen ganin sun yi amfani da alƙaluman tsafi. Daga ƙarshe Sarki Musa gefe ya zauna ya riƙa aika ƙananan aljanu suna murɗewa ragowar mutanen wuya. Ganin haka ya ɗaga hankulansu, sauran tsirarun daga cikin suka bazama, da ƙyar suka sha daga cikin daular. Bayan wani lokaci ƙura ce ta lafa, Sarki Musa ya fara takawa cikin izza ya nufi fadarsa don ƙarasa aikin da ke gabansa na hallaka Sarki Alasan. A gajiye mutanen wajen suka koma gidajensu, waɗanda suka yi rashin iyaye, Sarki Musa na dafa kawunansu nan take suke miƙewa. Duk mutanen wajen da ke kwance a mace babu wanda bai miƙe ba. Masu rauni a jiki ya riƙa damƙar ƙasa yana yi mata sujjada da watsawa mutum, nan take wajen zai barke. Wannan siddabarin na Musa ya sake ƙarfafa gwiwarsu da sake yi masa biyayya a kan duk sharuɗan da ya gindaya musu. Yana shiga cikin fadar ya ƙura Sarki Gauta idanu, murƙususun da Sarki Alasan yake yi ya ja hankalinsa ya kalli wajen. Yana nan tsaye ya riski muryar Sarki Gauta na cewa, "Maza ka zo ka tsuguna a gabana ka kwashi gaisuwa, wataƙila na ɗaga maka ƙafa, domin idan ba ni na ba wa mutum umarni ba, babu wanda zai iya shigowa ba tare da na hallaka shi ba. Ga abokin cin mushe na nan Alasan, kana ganin irin uƙubar da na jefa shi, yanzun nan zan ƙarasa hallaka shi." Yana rufe baki ya ɗaga daga wajen da yake zaune ya cuna Alasan babban dodo. Nan ta yi wani gurnani ta tafi da gudu ta haye jikinsa.
Duk wani wurin da naman jikinsa ya burtso take take kafa haƙora sai ta ɗaye namansa. A fusace Sarki Musa ya kan Sarki Gauta da niyyar hallaka shi, don shi da kansa ya ci burin hallaka Alasan da kisa mai tsanani. Ya ci burin ya shayar da shi ruwan azabar da bai taɓa gana wata halitta ba a doron ƙasa. Kamar Sarki Gauta ya san abin da yake cikin zuciyarsa, ya make hannun Sarki Musa yana cewa, "Kana jin haushin na kashe babban maƙiyinka ne? Na yi haka ne domin na nuna maka gaba ɗayanku a ƙarƙashin ikona kuke. Don haka sai yadda na ga damar yi da ku." Rasa abin yi Sarki Musa ya don haka ya sunkuyar da kai ƙasa ya yi jim. Rainin hankalin Sarkin Gauta ya sake fusata shi. A hasale ya ɗago cikin shan mata da amfani da tasirin zafi ya sa hannunsa a bakin Sarki Gauta. Rai a matuƙar ɓace ya fusgo harshensa da ƙarfin tsiya. Wata azababbiyar ƙara Sarki Gauta ya saki yana kururuwa kafin ya yi wani yunƙuri Musa ya sake saka hannu ya ƙwaƙulo ƙwayar idonsa can kusurwan bango ya kalla ya nuna wajen yana motsa baki. Ba tare da kowa ya ji abin da yake faɗa ba tun bai rufe baki ba kamar wanda aka janye sai ga Sarki Gauta a wurin. Ganin haka ya sa Musa ya saka dariyar ƙeta ya ciro tawada da alƙalami ya rubuta. Za a kasance a haka ba tare da wata kulawa ba har tsawon shekaru 100 mai zuwa. Ganin haka ya sa fadawan Sarki Gauta suka rusuna masa alamar nuna goyon baya a gare shi. A daidai lokacin ne Alasan ya faɗi yana kakarin mutuwa. Wata ƙaramar wuƙa Sarki Musa ya gani a jikin Alasan ya daki wani shu'umin murmushi da sauri ya fusge ta cikin hanzari ya kafa masa ita a tsakiyar kansa. Ya ɗago ta ya sake soka masa. Ruwan ƙwaƙwalwarsa ya ɓulluƙo da wani irin baƙin abu da yake fita daga bakinsa da al'aurarsa. Wani irin gurnani ya yi na ƙarshe daga haka rai ya halinsa. Wani abubuwa da suka faru ba ƙaramin sanyaya hankulan jikunansu ya yi ba. Ya taka cikin isa ya zauna a kan karagarsa. Da hannu ya fito wani bafade jikinsa na rawa ya ƙaraso gaban shi. Alƙalami ya ciro ya yi rubutu da cewar, "Maza ka je ka tattara mini talakawa na a ƙofar fada. Ina da muhimmiyar sanarwa a gare su." Kamar ƙafarsa za ta taɓa ƙeyarsa saboda gudu haka ya fice daga fadar. Yana fita ya riƙa bi lungu-lungu da saƙo yana shelar saƙon da Sarki Musa ya ba shi. Kafin wani lokaci tuni ƙofar fadar ta cika yara da manya, yara da manya kowannensu yana ta'ajibi da jin yana so ya ji ta bakin Sarki Musa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.